Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da labarin mu akan wato abin da ya shahi yara da muka ce kurakuran da wasu ke yi, a madadin su gyara ma yaro laihin shi da kuskuren shi, sai su ci gaba da dare shi, suna aibanta mai, suna ganin ma abin da yake kawo abin dariya ne, a madadin su gyara mishi. To wannan bai kamata ba, ko a riƙa mishi izgili, ana yi mishi habaici. A'a, da ka ga yaro ya kuskure, ka kwatanta mishi, wani kaza ba ta da kyau, kaza ba ta da kyau, domin ya ƙoƙarin nisantar ta. Kenan sai ya ga abin da yake bai da kyau domin ya nisanta. To muna akan labari na ƙarshe, muka ce abu na huɗu shine a ɗora kyautata zato ga yara lokacin da duk suka wato suka hita ko suke wani abu, a ce to wani mun ka dai san muna ƙoƙari wurin baka tarbiyya, kakka tai ka ja mana magana, kakka je ka yi mana abu kaza, mun yarda da kai, muna so ka zan yaro na ƙwarai, ka yi ƙoƙarin nisanta abin da bai shahe ka ba. Kenan sai za ana ma yaro wannan, ana nuna cewa an yarda da shi, an san ba zai yi kaza ba, zai yi kaza mara kyau ba, mun san za ka aikata kaza na ƙwarai. To wannan yana da kyau. Ka ɗora zaton yaro kullum da ya ce sai a ce yanzu haka sai ka ja min magana, yanzu haka kana da za ka taɓa wani, za ka ɗauke kayan wani, sai ku riƙa nuna mai kawai ma wannan abun wato wani halin shi ne ko siffar shi. To sai ka ga ya ɗabi'antu da wannan. A nuna mai an san yana da kirki, baya da wato taɓa kayan mutane, bai jan kowa, ba ruwan shi da kowa. To sai ya ɗora yarda da kanshi, shi ma san cewa eh, gidansu ma ai an yarda da shi, an san ba zai laihi ba, don haka yana ƙoƙarin nisanta abin da zai jawo ma uwayen shi magana. Amma in ya san kullum da ya to za a ce yanzu haka zai yi kaza, yanzu da ya hita ya buge ɗan mutane, da ya hita ya ja wani, ya ɗauke kayan wani, to sai ya zama ma sai ga kawai ma ana umarta shi da yin haka ne, ana koya mai ne, ba zai ƙoƙarin nisanta ba. Ko yana jin haushin wannan abin da ake mai, a madadin ya nisanta ya bari, sai ya tema ya da gangan, saboda ai kowa zo gidansu dama cewa ake kaza shi kai, ai daman da ya hita zai yi kaza, zai yi kaza, kenan kawai ba a yarda da shi ba. To ku nuna yarda ku da yaro da amince mishi, sai ku yi ƙoƙarin koya mishi abu mai kyau a wannan lokacin. To shine dai abin da yake magana a kai, wato akan irin wannan abubuwa da ya kamata uwaye su yi. Sai ya ce kada a nuna ma yaro rashin yarda, cewa ba yarda da shi ba da abin da yake yi ko da yaushe. A'a, a yi ƙoƙarin kyautata zato da nuna mishi yarda da amincewa da abin da yake, a ɗauka an yarda da shi kuma an san ba zai jawo magana ba. To wannan sai ya sa yarda da kanshi, shi ma ya ƙoƙarin nisanta abubuwan da uwayen shi ba su so. Sannan kuma sai ce kada a ɗora bibiyar su ko kuma ana musu abin da ake ce ma wato biyar sahu. Ko da yaushe yaro ga kawai biyar shi ake, ana laɓewa da a san me yayi. Da ya shiga wani wuri an laɓe an ga me yake yi ko a ji me yake yi, sai ya ga kawai ba a yarda da shi ba, kullum ana bibiyar shi. A'a, a ɗauka ba zai yi kaza ba, ba zai aikata kaza ba, sai a nuna yarda da shi, a ce wane mun san ka baka da jan magana, baka da matsala, baka da faɗa, baka da rigima. To ka tai inda muka aike ka, kada ka ja mana magana, mun yarda da kai. Kenan sai a nuna mishi yarda da kuma nuna cewa ba a wato tunanin zai wani abu. To sai ya ɗauka eh, uwayen shi suna ba shi ƙarfin gwiwa akan nisanta abubuwan da ba su kamata ba, shi ma sai ƙoƙarin ba zai ja musu magana ba. Amma kullum ana aibanta ma, ai kai daman da ka haita ka ja wani, da ka haita ka bige wani, da ka haita ka taɓa kayan wani, to sai ka ƙara mai ƙarfin gwiwa suke akan wannan abu. Amma a yi ƙoƙarin jawo hankalin shi da nisantar da shi da duk wani abu da bai kamata ba. To wannan shi ne. Ya ce kuma kada a ɗora bibiyar wani abu nashi. Misali yana da talho, sai a ɗauka kullum sai an ce kawo wayar ka magani, ko kuma sai an ɗauka wayar shi an duba, misali in mai wayo ne. A ɗauka cewa a koya mishi abu kaza na da kyau, kaza bai da kyau. Kenan sai a ce wani mai yarda da kai, mun san ba za ka ja mana magana, mun san ba za ka yi kaza ba, mun san ba za ka kalli kaza ba, za ka zo gidan filin ba, ba za ka zo wurin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe ba. Kenan sai ya ɗauka eh, uwayen shi suna wato kwatanta mishi, sun amince mishi da haka, da ya tema wani abu sai ga a shi uwayen shi sun san ba shi wannan abu, sai ya ƙoƙarin nisanta. Amma ana yawan gaya mai kai kaza kake, kai kaza kullum kake, kullum sai ka yi kaza. To a madadin nisanta sai ya je yana ƙoƙarin aikatawa. To a nuna mai cewa kaza na da kyau, uwayen shi ko suna nan ko ba suna, a faɗa mai abun bai da kyau ne, a ce Allah ne hana wannan abun, ba wai an hana shi don uwayen shi ba su so ba ne, a'a, su ma Allah ne ce su sanar da shi Allah bai son kaza, kuma a kwatanta mai duk inda yake Allah yana ganin shi, da haka ko uwayen shi ba su nan zai nisanci wannan abu. A nuna mishi abin Allah hana, kuma duk inda yake Allah zai ganin shi. Kenan uwayen shi ko ba su nan za wato Allah yana ganin abin da yake. To Wannan sai ya sa taso da wato sanin Allah, ya taso da cewa kuma duk inda yake Allah yana ganin shi, don haka zai yi ƙoƙarin ya bi abin da aka ce, ya nisanta daga abin da aka hana shi. A nuna mai yarda da kai kenan. Kenan in ma za ka ɗora wato bincikensu, sai ka yi ƙoƙarin wato ka nuna musu abin da yake mara kyau, ka ce wane ku nisanci kaza, ku bar kaza, ku bar kaza, kuma abu kaza yana da kyau, ku yi ƙoƙarin aikata shi. Kenan kada a nuna ma yaro ana nan ana laɓe gare shi, ana bibiyar shi, ana wato kamar tajassusi gare shi, da ya hita ana so a ga me yayi, me abba yi ba. A dai sanar da shi me ke da kyau, me abba shi da kyau. To wannan sai ya taso da yarda da kanshi, kuma ya ɗauka uwan shi sun yarda da shi, ba zai ja musu rigima ba. To sai ce, shin ko kun sani, ko kun san cewa yi ma yaro abin da ake ce ma attahani lokacin da aka yi shi, tun lokacin haihuwa, tasirin shi yana da tasiri ga halittar yaro tun zakuwar shi duniya? Idan an haihi yaro, farko abin da za a mishi a tamna dabino, sai a sa mishi ga wato bakin shi, ɗan ruwan dabino a sa mishi. Ya ce ko ka san wannan abu yana da tasiri mai girma a cikin wato yaro lokacin da ya zo a cikin duniya? Yana da tasiri gare shi, hatta ma wajen wato yin wato maganar shi, tana taimaka mishi wurin wato yin magana da wato ya samu salama wurin iya magana kenan, sauƙin magana kenan. Wato wannan yana taimaka mishi tun lokacin da aka mishi wannan, kamar yana gyara mishi makoshin shi, kuma yana kawo mishi sauƙi a wajen idan karatu zai yi ko kuma in ya fara magana ya iya magana da kyau. Wannan muna mu kawo su abubuwa ne guda bakwai. Bayan mun ji wa'ancan guda huɗu da muka ji na farko, sai mu yi wannan guda bakwai mu ji menene suke kawo. Wannan suna kawo fa'idodi ne akan abin da ya shafi fawaid wanda ya kamata mutane su yi ƙoƙarin yi ma yaro lokacin da aka yi su. To da haka dai, kamar yadda muka ji, wato ya kawo mana na abubuwa guda huɗu wanda ya kamata uwaye su riƙa kula da su, na nuna in yaro ya kuskure a gyara mishi, ba a aibanta mishi ba ko a mishi izgilanci. Sannan kuma a yi ƙoƙarin sanar da shi kaza ba ta da kyau, kaza ad da kyau. Misali a ce ƙarya ba ta da kyau, ka nisanta, ka riƙa gaskiya, gaskiya tana da kyau, za ka samu lada. Sannan a nuna mishi cewa ya zama mai wato mai amana, ya zama mai tausayi, mai taimako, duk wata ɗabi'a da aka sani mai kyau sai a kwatanta mishi, a riƙa sanar da shi wannan. Duk wata siffa mara kyau sai a nisantar da shi, a hana shi aikata ta. To kada ya zaina wani abu sai a riƙa kiran shi da wannan sunan ko ana aibanta mai da wannan, sai ya zamo ya koyi wannan abun ya zama kawai siffar shi, a riƙa kiran shi maƙaryaci, matsoraci, kaza da sauransu, irin wannan kalaman, ko zagi ko aibanta da sauransu. To idan ya kuskure za a ja shi ne a kwatanta mishi cewa kaza tana da kyau ka yi, kaza ba ta da kyau ka bari. Kuma ya zamo suna ƙoƙarin aza shi bisa ga cewa duk abin da suke sa shi ko suke hana shi, to wannan abun Allah ne ya sa shi, ba wai uwa ne ke so ya yi kaza ko ya bar kaza ba, a su ma sun sa shi ne saboda Allah bai so, ko kaza dan Allah ya ce a yi ne an sa shi. Kenan sai ya san ko uwayen shi suna nan ko ba su nan, daman Allah ne ya umarni. Kenan zai kiyaye abin da suke sa shi da abin da suke hana shi, ya san umarnin Allah ne. Kada su tsoratar da shi a kansu kawai, ba mu son kai kaza, ba mu ce ka bar kaza ba, kullum ana dukan shi ana zagin shi, sai zan zai ji tsoron su ne kawai. Lokacin da suke nan zai bar abu, in sun hita sai ci gaba da abun shi. Za ka samu wasu yaran suna wannan, idan suka ga uwayensu sun matsa musu da wani abu, sai su bari lokacin da uwayen suke nan. In uwayen ba su nan sai su ci gaba da abunsu. To kaga wannan ba su nuna mishi wato illa abun ba, sun tsoratar da shi kansu ne, ba su tsoratar da shi cewa ji tsoron Allah ba tun yana yaro. To duk abin da za ku umarce shi ku sa shi, ku nuna mai Allah ne ya hana in mara kyau ne, abin da yake da kyau ku ce Allah ne ya umarni da wannan. Sai yaro taso, tun taso shi ya san Allah ya ce, ya san annabi ya ce, abu kaza na da kyau, abu kaza bai da kyau. Sai zan abin da yake ya san ibada shi ke, Allah ne umarce shi. Zai tashi da ji cewa Allah na ganin shi, ya san abin da yake yi, yana ganin abin da yake aikatawa. To wannan dai a taƙaice hanyoyi guda huɗu wato wanda ya kamata mutane su yi, uwaye ne su ko malamai a makaranta, na kula da tarbiyya wato a ɓangaren yara ƙanana a cikin gidaje ko makarantun ne. To wannan su ne a taƙaice abubuwan da muka ji guda.